Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Keta Haddi. Littafin mawallafiya Asma'u Lamido, wanda na fi mati da ke kasuwar Kawo ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Samira ta miƙe tana ‘'yan ƙunƙuni suka kamo kunun. Aisha ta zuba ma kowa ta miƙa masa, har ta nemi guri ta zauna, ta yi saurin miƙewa tana faɗin, "Inna lillahi, na manta da amanar da mami ta bani kan ta tafi." Ta leƙo ɗakin da nake wanda ke ɗaya daga ɗakunan falon, duk kuma abin da suke yi ina daga ciki amma ina jiyo su. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Aisha ta shigo cike da murmushi tana faɗin, "Taso mu je." Na miƙe da azama ina bin bayanta. Aisha ta kamo hannuna ta damƙawa Hajiya tana faɗin, "Gata mami ta ce hannuna da naki." Ina kallon yadda Hajiyar ke min wani irin kallo mai cike da mamaki, wanda ƙarshe ma sai da ta ajiye kofin kunun da ke hannunta. Wata daga cikinsu ta tsagal ta ce, "Wai shin Aisha kin ƙi ba mu haske, wai ina kika samo wannan yarinyar ne?" Hajiya, dube ta fa, kamanninsu ɗaya da kare har ya ɓace, wallahi wannan dai da ɓacewa ta yi, babu abin da zai hana mu ƙwace wannan. Ke Samira, gama shan kunun nan ki je sasan amarya ki kira mana kare. Ni kam na yi tsumu-tsumu ina tambayar kaina, wai ita karin nan wace ce ita? Aisha ta zuba min kunu da ƙosai. Sai da kowa ya kintsa cikinsa, Hajiya da sauran jama'ar ɗakin suka shiga jero min tambayoyi wanda har ma na rasa wanne zan amsa. Ƙarshe dai ne tsaye akan amsar Hajiya, wanda dama ita ce makasudin zuwana. Suna na Hassu, ni ya ce ga Sa'adatu. Sa'adatu? Hajiyar ta faɗi da ƙarfi, zuwa can kuma ta tsinke da salati. Ashe ruɗanin ba na Hajiyar ba ne kawai. Na gane hakan ne dalilin bin fuskokinsu da na yi, kowacce ka gani cike take da firgici. Ga kuma bakunansu duk a buɗe sun ma kasa rufewa, don haka na ɗan rusunar da kaina ƙasa ina cike da fargaba. Ganin saƙo na bai amsu ba, abin da ban taɓa kawowa a raina ba. Wata wanda na ji ana kiranta da suna Anti Habiba ta yi saurin miƙewa tsaye tana tafa hannu. Ta kalle ni ido cikin ido ta ce, "Kada ki ce min ke ce cikin da Sa'adatu ta tafi da shi daga gidan nan." Wata da ke kusa da ita ta zuba mata duka a baya cike da ruɗani tana faɗin, "Ki san maganar da zaki dinga fitarwa, kina ji na ko? Ko ba kya ganin yara a gurin ne waɗanda ba su san komai dangane da zancen ba?" Ta ce, "Ke Fati, ƙyale ni kawai. Wallahi dole yarinyar nan ta gaya mana manufar Sa'adatu a kanmu har da za ta zuba wa ɗiyarta mallanci irin na gidanmu. Sannan meye manufarta na sa ma yarinya Hasu?" Fati ta girgiza kai tana faɗin, "Eh ƙwarai, waɗannan tambayoyin dole ne, amma kin yi mantuwa. Ya kamata Sa'adatu ta faɗa mana dalilin kamannin da ‘yarta ta kwaso na danginmu." Gaba ɗaya ɗakin kowa ya tsit jin furucin Fatin, can kuma sai ta ci gaba da cewa, "Wallahi ihu kike yi bayan hari, da har kike ƙoƙarin bin diddigin bille da kuma suna bayan ga kamanni nan a zahiri. Dubi fuskan yarinyar nan, ki dubi taki fuskar, ba kya rasa abu biyu ƙarara Wanda kuka yi tarayya. Rabi ta jero min tambaya kamar haka. Waye ya miki kwatancen gidan nan? Da kuma wace manufa kika zo? Yanzu idan na tambaye ki matsayinki a gidan nan, me za ki ce min? Nan na haɗiyi miyau a hankali na ce, Anti Sa'a ta ba da adireshin gidan a bani, kuma na zo ne neman mahaifina a cikin gidan nan. A gaskiya a halin yanzu ban san matsayina ba, na ƙarasa maganar ina share ƙwalla. To fa, kallo ya koma sama. Zuwa can Hajiya ta zubar da numfashi a hankali take faɗin, muna jin ki ‘yar nan, yi mana bayani dalla-dalla yadda za mu fahimce ki. A nan na shiga zayyane musu tarihin rayuwata kaf, kama daga zamana gidan Bamalli, rayuwata a ƙauye, aurena, zamana da yaya da dalilin barowata ƙauyen har saukata gidan mai gari. Habiba ta jinjina kai tana faɗin, tab ɗijan, aiki ja in ji mutanen ɗanja. Ta juya suka haɗa ido da Aisha, lokaci guda kuma Hajiyar ta hararo Aishan tana faɗin, to, a kukuturu saura in ji zancen nan a bakin wani. Fati ta dafe ƙirji tana faɗin, wai Hajiya, ai wannan dole ne, ɗiyar Sa'adatu ce fa. Hajiya ta yi ajiyan zuciya tana faɗin, haka ne, kuma wallahi na ruɗe ne gaba ɗaya, na ma rasa abin da zan ce, amma fa akwai ruɗani matuƙa a gidan nan. Habiba ta ce, ƙwarai kam Hajiya, zaman yarinyar nan cikin gidan nan ba ƙaramin hatsari ba ne, wallahi ko kaɗan babu alkhairi a tarayyar mu da ita. Ni abin da nake so in ja kunnenta da shi ma shine, ko da za a yi taro a tambaye ta dalilin zuwanta, kada ta sake ta kawo zancen gidan mijinta da cizguna matan da suke yi. Ta tsaya dai kawai akan wasiƙar da Sa'adatun ta bata. Wallahi idan har ta kawo matsalar gidan mijinta, babu shakka sai an warware auren. Balle Abdulmalik, wai wai, mai nema a duhu kenan. Gaskiya zaman yarinyar nan a gidan nan zama ne na kunya da takaici. Na kunya da takaici ga zuri'armu a matsayinmu na alƙalai, limamai, masu unguwa a faɗin garin nan. Hajiya ta miƙe tsam tana faɗin, ban faga ta zama ba, ku taso mu tafi. Suka miƙe gaba ɗayansu suka fice in ka cire Habiba sai sauran ƙananan yara. Aisha ma bata fita ba. Samira na daga kwance kan kafet ta zuba min ido ko ƙiftawa ba ta yi. Habiba na daga gefe tana ta faman sakin tsaki. Ban san lokacin da ƙwalla ya gangaro a gefen idanuwana ba. Don haka na kifa kaina bisa ƙafafuwana ina kuka kamar raina zai fita. Zuwa can kusan mintuna 15 da fitarsu, Hajiya Habiba ta gangaro inda nake, ta jawo kunnina ta murɗa da ƙarfi tana faɗin, kar in ƙara jin zancenki da mijinki a gidan nan, babu ruwan zuri'armu da damuwarki ko damuwar auratayyarki, don haka ki kama bakinki, kada kuma ki sa ma ranki kina da wani gidan, ba ki da kowa, in Allah ya so inda kika zo haka za ki koma, don ba za mu bari ki ɓata mana martabar gida ba. Ina jin Aisha ita ma na faɗin, kai anti kenan. Ta fice da sauri tana 'yan surutai. Daga inda nake ina jiyo muryarta tana faɗin, ango ka sha ƙamshi. Ban dai ji amsar da aka bata ba, sai zuwa can jimawa na ji muryar wani namiji na faɗin, azzaluma, ga 'yan uwanki can sun fita suna neman mafita, amma ke kina nan kina zaluntar yarinyar da ba ta da laifi ko ƙanƙani. To ki tsaya ki ji, yarinyar nan dai 'yar uwarki ce ta jini, in har za ki iya rabuwa da jinin jikinki don ki kankare ta to bismillah, sha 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 kawai. Ya ɗago labule ya tadda mu mun yi tsuru-tsuru daga ni har su Aishan. Ya magana da murya mai ɗagawa. Abun nufi a nan shine muryar da ke amsa kuwa. Ya ce, ke miƙe. Aisha ta kalle ni, da ke fa yake yi. Da sauri na miƙe ina ajiyar zuciya. A tsanake yake faɗin, share hawayenki ki saurare ni da kyau. Duk na ji batutuwan da ke faruwa da kuma kashedin da Habiba take yi miki. Abin da nake so ki gane a nan shine, kamar yadda kika fito neman 'yan uwanki, to ki sa ma ranki cewa kin samu kuma kin haɗu da su. Ba ma sai na faɗa miki hakan ba. Idan kika lura da halittar ki da namu, duk abin da za ki ji ko za a yi miki a gidan nan, ki yi haƙuri, ki shanye, wata rana zai zama labari. Daga nan bai sake cewa komai ba ya ficewarsa. Yana fita suka ci karo da sa Hajiya, ya ɗan yi gyaran murya ya tsira ma Hajiya, wato mahaifiyarsa, ido.
Zuwa can kuma ya mai da kallon shiga su Fati, a hankali yake faɗin, na daɗe da zargin cikin Sa'adatu cikin cikin gidan nan ne, amma aka ƙaryata ni saboda ba a son gaskiya. Yau gashi Allah ya nuna ikon shi akan abin da aka haifa. Na ji daɗi da Sa'ade ta zama ‘ya ta halas da ta haihu ta mata tsaga irin na gidanmu. Ta kuma sa mata sunan da duk wani halastacce na gidan nan yake alfahari da shi, daɗin daɗawa kuma ta turo ta a daidai lokacin da ya dace. Sanin kowa ne na gidan nan, Hasu ita ce ta kawo alƙalin alƙalai duniya, cikin ikon Allah kuma uwar gidan shi uwar 'ya'yan shi Hasu ce. Gaba ɗaya ita ta kawo iyayen namu duniya, ko kowa ya ja da baya kan yarinyar nan, ni na yi alƙawarin tsayawa tsayin daka sai na ga mijinta na. Bai ƙarisa maganar da yake yi ba, Hajiya ta daka mai tsawa da faɗin, ka mai da hankalinka, wallahi zan saɓa maka matuƙar baka daina rabawa ma'aurata aurensu ba, ba tare da kuma wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Wannan ai sakarcin banza ne da wofi, don kaji babu ruwanka da aurenta, duk wahalar da za ta sha ko take kan sha, aurenta shine rufin asirinta da namu har da kai gaba ɗaya. Fiye da zawarcin da kake son ka saka ta, kamar yadda ka saka sauran mata na gantala a titin Allah da sunan zawarci, su ma ya suka ƙare, balle 'yar nan mai tabban abun kunya da dama. Abdulmalik ya zuba wa Hajiya ido yana tsananin mamakin wannan son kai nasu, har sai da ya kai aya ya ce, haba Hajiya, ko da nake kashe aure sai na bi hanyoyin da suka dace wanda shari'a ta aminta da ita. Wallahi ban taɓa kashe aure don ra'ayin kaina ba, sai don bin shari'a. Amma ki kwantar da hankalinki, maganar Hasu ba a hannuna take ba. Ba ni da ta cewa sai abin da alƙalin alƙalai ya ce. Amma fa ba zan zuba ido in ga ana tauye mata ‘yanci ko da ko da ƙwayan zarra ba ne. Ko da kuwa mahaifina ne zai kasance shine nata mahaifin, ko da alƙalin alƙalai tsoho zai kasance shine mahaifinta. Hajiya ta yi saurin katse shi tana faɗin, kai ja'iri maras mutunci, to ba za mu ga wannan abun kunyar ba da yardan Allah. Yanzu mahaifin naka da mahaifin mahaifin naka kake wannan muguwar fata? Kai tur da halinka Abdulmalik. Da sauri ya fice yana faɗin, Hajiya ba dai ki fahimce ni ba ne, ni ba fata nake yi masu ba, amma babu komai, zan fara gudanar da bincike na daga yau har illa ma sha Allahu. To fa gaba ɗaya zancen isowar Hassu gidan alƙalin alƙalai ta mamaye illahirin zuri'ar, inda duk ka zaga zancen ake yi. Shin waye zakakurin da ya zaƙe wa Sa'adatu? Meye manufar gudowar da Sa'adatu ta yi a wancan lokacin? Waɗannan tambayoyi da ma wasu da yawa suna nan maƙale a zukatan zuri'ar gidan alƙalin alƙalai. Misalin ƙarfe 11 na safiyar ranar, wanda ta kasance ranar Lahadi ce, kowane sashi na gidan cike yake da jama'a. Haka muke tafe lungu-lungu, saƙo-saƙo muna gaida jama'ar gidan. Ni da mami wanda ita ta zamo min jagora. Ba kuma kowa ya ba da wannan umarnin ba illa Abdulmalik. Ya zo ya same mu a ɗaki inda ni da ita da Aisha, ya ce ta tashi maza ta raka ni kowane sashi na gidan nan, ta kuma tabbatar na ga kowa, kowa ya ganni. Muna tafe daga ni har ita, babu mai in ballantana inda duk mu shiga ita take yin bayani, kuma kowanne da yanayin kallon da yake yi min. Wasu na tausayi, wasu na tsana, kai kallo dai iri-iri. Mun baro wata harabar kenan za mu karya kwana take ce min, nan inda za mu shiga sashin Gwaggo Ada ce, ita ce ƙanwa ga kakanmu wannan tsohon da ke zama a ƙofar gida. Na ce mata eh na gane. Da haka da haka har muka kammala zagayen gidan. Bisa hanyar mu ne ta komawa na ɗan yi gyaran murya ina faɗin, ni kan mami ina so in yi maki wata tambaya don Allah. Ta ɗan juyo cike da murmushi take faɗin, yi tambayar ki mana, kin ji ki kuma meye na haɗa ni da Allah daga tambaya. Na ɗan sunkuyar da kaina ina wasa da gefen tsakiyar hannun doguwar rigar da ke jikina wanda ita mamin ce ta bani. Na ce mata ni kuwa idan ba zan takura miki ba, Karima nake son ki nuna min. Ta ɗan faɗaɗa fara'ar ta tana faɗin, la Karima? Na ce eh, tun kafin in shigo gidan nan na ji mutane biyu na faɗin kamannin mu ɗaya da ita.
Baba mai gari da kuma wata tsohuwa da muka haɗu da ita a hanya. Ko da muka shigo ciki abin da kowa ke faɗi kenan, shine nake son don Allah ki nuna min ita aƙalla inganta. Ta ce haka ne kuwa, to zo mu je. Daga can sashin ga ɓangaren su can inda na ce miki sashin kakanmu alƙalin alƙalai tsoho. Na ce miki shi ne ya haifi mahaifinmu, to ita Kariman ƙanwa ce a gurin mahaifinmu, amma ubansu ne ɗaya, uwa kowa da nashi. Karima ita ce autar su mahaifinmu wanda daga kanta ba a ƙara haihuwa ba. Kina fahimta ta? Na ce kina nufin ita ce autar su alƙalin alƙalai tsohon nan mai zama a ƙofar gida? Ta ce yauwa, nufi na kenan, ashe kina ganewa. Na ɗan yi murmushi za mu shiga kenan sai ga wani yaro ɗauke da bokiti mai cike da kayan miya. Ta ce yauwa Anas, zo nan. Ta ciro kuɗi a airpods ɗinta da ke hannunta ta ce masa idan ka dawo kai niƙan nan ka shiga gidan Balarabe ka amso min kantin Gana. Na nawa zan amso miki? Amso min na 100. Muna shiga sashin amarya kamar yadda na ji suna kiranta. Ta ɗan juyo inda muke tana faɗin a a a kyan tafiya dawowa, ya aka yi ne mami? Tana maganar amma gaba ɗaya hankalinta da kallonta na kaina. Mami ta ce mata mantawa na yi shi ya sa muka dawo. Karima na ciki? Ai Karima ba ta nan. Tun yaushe? Mamin ta tambayar. Ta ce tun bayan biki ta bi gwaggwanku ta sallah. Ta ce ayya shi kenan sai ta dawo. Amarya ta ce ai cikin 'yan kwanakin nan ma za ta dawo don sunayensu na bautar ƙasa ya fito a jiya. Mami ta yaƙi haƙora tana faɗin to lokaci har ya zo kenan, ina aka tura su ne? Amarya ta ɗan yi shiru can kuma ta ce kin ga ni ma ban riƙe sunan garin ba, yayanku Tasi'u ne ya zo da zancen. Mami ta ce ayya Allah ya sa yadda suka ga farko su ga ƙarshen sa lafiya. Amarya ta yi saurin faɗin amin amin dai 'yar nan. Kai wannan rayuwa ta zama abar tsoro. Nan muka shige dai muka barta tana juyawa haɗi da Nana ta al'amuran rayuwa gaba ɗaya. Layin alƙalin alƙalai gaba ɗaya tun daga abin da ya saman layin har zuwa ƙasa gidajen zuri'arsa ne. Wato shi ainihin gidan da aka kawo ni nan ne tushen kowannensu, nan ne kuma babban gida, wato inda aka haifi kakannin kakanninsu. Babban gida ne mai cike da ɗumbin tarihi tun zamanin kakan alƙali tsoho wanda shi ya fara kafa garin gaba ɗaya, wato alƙali Ibrahim. Tun zamanin ana shari'a bisa musulunci kaɗai har zuwa shigowar ilimin zamani wanda suka runguma hannu bibbiyu. Don haka kaf gidansu babu jahili, shekaru 12 ne ka sauke Alƙur'ani, 22 kuma da kwalin digiranka a hannu. A zamanin baya can shekaru masu yawa a gidan alƙalai akan cire mai gari da limami. To haka ta kasance a wannan lokacin, daga tsatson Ibrahim aka cire mai gari da limami har zuwa yau kuma haka abin yake tafiya. Idan wannan ya tafi wannan ya amsa, to dama haka rayuwar take, yau kai ne gobe ga ɗan uwanka. Daga farko idan ka shigo layin gidan mai gari ne, daga gabas a ƙofar gidan akwai ƙatuwar bishiyar mangwaro. Babban gida ne ainihi mai ƙunshe da sassa aƙalla 20. Idan kai gaba kaɗan gidan alƙalin alƙalai ne, wato ainihin tushen nasu wanda ya fi kowane gida yawa da girma a cikin layin. Shi ne kuma mahaifinsu ke ciki har inda yau ke motsi, wato alƙali Aminu na uku, wanda shi ya haifi mai garin da liman da kuma alƙalin alƙalai mai ci bayan saukar shi. Daga ƙarshen layin nan ne gidan limamin garin wanda suke girma guda da mai gari, shi ma ya tara zuri'a masu yawa kamar sauran jama'ar gidan, don kuwa Allah ya musu baiwar yawa. Suna da rufin asiri da zumunci ƙwarai, don haka ba ka taɓa gane kansu, kowannensu kawunansu gaba ɗaya a haɗe yake. Sai dai abin da ba za a rasa ba na cikin gida wanda suke magancewa kansu. Misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar, falon alƙalin alƙalai cike yake makil da 'ya'yan gidan jikoki wanda suka isa misali. A wancan lokacin, wato lokacin rikicin Sa'adatu, gaba ɗaya gurin tsatson alƙali Aminu tsoho mai ran ƙarfe ya ga jiya ya ga yau. Mutumin da ke cikin shekara ta 104, a yayin da gaba ɗaya falon daga barista ne sai justice kaɗan ne zaka samu, likitoci da pharmacist sai bankers da dai sauransu. Duk da Setin kujeru ukun da suka mamaye ɗakin, hakan bai sa ɗaya daga cikinsu zama a kai ba. A maimakon hakan ma gaba ɗayansu sai suka yi zaune bisa kan kafet da ke mamaye a falon. ‘'Ya'yan alƙalin alƙalai maza su 29 ne cif, mata kuma 12. ‘Ya'ya mata huɗu ne, gaba ɗayansu sun hallara inda aka cire Barista Hashim wanda baya ƙasar gaba ɗaya. Shi ne kuma mutum mai kuɗi gaba ɗaya da ya tsallake kowa a cikin zuri'ar tasu. Shi ke ɗaukan nauyin duk wani sha'ani na gidan biki ko suna, yana da zuciya ƙwarai don kuwa shi ne komai na zuri'ar tasu. Lauya ne mai zaman kanshi kuma shahararren ɗan kasuwa mamallakin kamfanoni da dama. Shi ne ɗa na 25 a gidan, wanda tun bayan yaye shi riƙon shi gaba ɗaya ya koma gidan limamin garin. Don haka shi dai Alƙali Aminu sunan ya haife shi ne, amma ya fi shaƙuwa da liman. Ko yau ya shigo Najeriya, gidan liman ne gidan saukar shi, sai ya ga liman sun gaisa sannan ya tafi babban gida. Kusan mintuna 30 da kammaluwarsa a falon suka ji motsi alamar fitowar shi. Da sauri wasu daga ciki suka miƙe, ya ɗan ɗaga masa hannu yana faɗin, sauƙi ya samu. Ubangiji na ya saukar min da rahama, ba sai an kama ni ba, zan iya tafiya da kaina. Kusan dukkaninsu suka ɗago suna faɗin, ya baba, Allah ya ƙara maka lafiya. Bai amsa ba illa ɗaga masa hannu da yayi yana faɗin, Allah ya albarkaci rayuwanku. Suka amsa gaba ɗaya da cewa amin a daidai lokacin kuma da suka miƙe tsaye, mazansu da matansu, sai da suka tabbatar ya zauna sannan su ma suka zauna kamar kullum. Ya ɗan buɗe idanuwansa irin na tsufa yana kallon su, kai ka ce ƙirga su yake yi. Tsoho ne ƙwarai, sai dai kallo ɗaya za ka yi masa ka san an yi tsufa ne na cikin jin daɗi da gata. Tun daga saman kanshi har zuwa fuskar shi ba za ka tsinke baƙin gashin da ya haura guda 10 ba. Ya kalli sashin magajin shi wato shugaban alƙali na yanzu Alƙali Hamza. A kusa da Hamzan mabi masu ne Alƙali Abdullahi, Alƙali Abdulhamid, Alƙali Usman, sai Barista Aminu Mustapha da dai sauransu. A gefen mata Zubaida ce ta farko, wato Barista Zubaida 'yar wajen Gwaggo Ade, wanda aka yi haɗin auren zumunci da Barista Hashim. Barista Amina, Barista Hauwa, Barista Salma, sai Barista Hassu. Barista Jamila, sai Pharmacist Firdausi da Pharmacist Zara da dai sauransu. Alƙalin alƙalai na zama da sallama ya fara, sai da aka amsa kana ya fara jero addu'o'i. Gaba ɗaya hannayensa a sama yake, kowa ka gani bakinsa na amsa amin amin. Ya daɗe sosai yana sanya masa albarka, daga bisani ya gyaran murya ya ce, duk da kowa daga cikinku ya kwana kuma ya tashi da sanin Sa'adatu ta tafi, a lokaci guda kuma ta dawo, hakan ba zai hana ni sanar da ku manufar wannan zaman ba. To, tsautsayin da ya faru da Sa'adatu har ta bar mu tsawon lokaci, yau gashi ya ƙara dawo da ita, amma fa wannan karan ba irin wancan ba ne. Don kuwa yanzu da sharri ta zo, ga alamu kuma har da makaman da take da tabbacin za su iya kare ta daga duk wani hari da ka iya biyo baya. Lokaci guda ya ci gaba da kallon fuskokinsu wanda da yawan ke girgiza kai, wasu kuma kawunan suna ƙasa, a yayin da Abdulmalik ke gefe gaba ɗaya ya zuba musu ido. Ga dukkanin alamu dai nazarinsu yake yi. Alƙalin alƙalai ya ci gaba da faɗin, a yau ga abin da Sa'adatu ta haifa ta dawo gare mu, kenan tsuguna dai bata ƙare ba. Ya ɗan dakata saboda tari da ke neman sarƙafe shi. Sannu baba, sannu baba, muryoyinsu ne gaba ɗaya, kowa fuska ƙunshe da nuna kulawa. Ya ɗan dafe kai sai da ya lafa ya ɗan ɗago musu hannu yana faɗin, Allah ya albarkace ku, suka amsa da amin, ya kuma baka lafiya. Bai amsa ba illa ci gaba da yayi da faɗin, a yau ga abin da Sa'adatu ta haifa ta dawo gare mu kenan, tsuguna bata ƙare ba. Kuma a wannan karan zan yi amfani da ƙarfin iko irin na shari'a, lallai sai mahaifin yarinyar nan ya fito a cikin ku. Kai Idris, tashi maza ka je sasan Hamza ka ɗauko min mai babban suna. Da sauri ya miƙe yana faɗin, an gama. Yana gaba ina biye da shi a baya. Shigowar Hassu Ya ƙara haddasa musu ruɗani matuƙa. Ina jin wani daga cikinsu yana faɗin, "Wannan yarinyar ai Karima ce, tabɗijan wannan sarƙaƙiya da yawa take," cewar Idris. Alƙalin alƙalai ya bi ni da kallo, zuwa can kuma ya girgiza kai yana faɗin, "Nemi guri can ki zauna, lallai sai yanzu na ƙara yarda Sa'adatu ta ɗau aniyar tona asirin gidan nan ne, idan kuma har ba mu yi hankali ba gaba ɗaya mutuncinmu zai zube." To jama'a masu sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin wainar da za a toya a wannan rana. A madadin mawallafiyar wannan littafi Asma'u Lamido, sai wanda ya aiko mana da littafin Nafi Umati da ke kasuwar Kawo. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya fatan alkhairi.